أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da yammaci na ranar Lahadi a daidai wannan lokaci mai albarka, domin yin tsokaci da aika wani gajeren sako dangane da wani hoto da muka ga yake yawo tsakanin Profeso na Tijjaniya da kuma wasu cikin shugabanni na ƙungiyar Izala na ƙasa. Ba don komi ba, saboda kamar yadda muka sani a manhajinmu na Ahlus Sunna, duk lokacin da wata baraka ko barna ta bayyana, in mun gan shi ba ma shiru, za mu yi magana, saboda ita wannan barnan a bayyana ta bayyana, ta fito ne aka watsa ta a duniya. Saboda haka ba za mu bi mu yi gyara a ƙasa ba, za mu yi gyara ne a bayyane, kamar yadda hoton ya bayyana a bayyane. Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wanda saƙon zai kai masa shi ma ya ji saƙon a bayyane domin ya gyara. Babu shakka na jima ina faɗan wannan magana. Aƙidanmu na Ahlus Sunna, idan muka samu wani cikin Ahlus Sunna, malamai ko ɗalibi ko mai ƙoƙarin kira zuwa ga sunna, ya samu zamiya, ba mu da lasisin da damu yanka maka tiketi mu mai da kai ɗan bid'a. Amma muna da haƙƙi a matsayinmu na Ahlus Sunna mu yi magana kan abin da kai na zamiya wanda ya saba wa manhajin. Aqidan Ahlus Sunnati wal Jama'a ba sa tarayya da ɗan bid'a. Hijranu ahlil bid'i min aqidatina. Salaf suna faɗa cewa duk wanda ya kusanci ɗan bid'a, to dole da ka same shi da nisantan Ahlus Sunna. Wani abun shine abin da muke iya ganin yake iya bayuwa, da abin da muke ga yake iya watsuwa, da abin da ke iya yaɗuwa daga wajen wasu cikin jagorori na ƙungiya, abin nufi ƙungiyar Izala bi misra'iha, ta fuskan da zaka ga cewa malami ya shekara kusan 30 ko 30 ko 27 ko 28 yana kira zuwa ga sunna, a dare ɗaya sai kaga ya zo ya canja, wani rudu da rudani na duniya yana neman ya ja shi. To mu ja baki mun shiru akan wannan fa bai taso ba. Za mu yi magana, dama mun riga mun saba, wanda zai zagi ya je ya yi, wanda zai yaba dama ba a yi dan ya yaba ba, akwai hakki muke buƙatar mu sauke akan mu gwargwadon abin da Allah ya jarabce mu da shi na za mu iya budewa mu karanta. Wannan shine iyaka jarrabawan mu, dalilin da yasa kenan bakin mu ba zai yi shiru ba. Muna faɗa alal kasratil kasira, kuma muna kuma sake faɗa da mu da malaman mu gaba ɗaya cewa ba aqidan Ahlus Sunna ba ne ƙoƙarin yin tarayya da dan bid'a. Wannan ba aqidan Ahlus Sunna ba ne. Ko shugabannin ƙungiya sun so ko ba su so ba, ko ɗaliban ƙungiya suna so ko ba sa so, dole mu gaya musu gaskiya. Wannan fa gaskiya ne, aqidan Ahlus Sunna babu tarayya tsakanin dan bid'a da Ahlus Sunna. ATV ta wallafa wani labari wanda yake ɗauke da hoto, da labarin ya yadu, kowa na san ya gani a Najeriya. Labarin da suka yata shine ziyaran Prof na ɗariƙan Tijjaniya tare da tawagar shi wurin shugaba na Izala na Kaduna. Wannan ziyara na ɗaya daga cikin manufofin Prof na Tijjaniya na kusantar juna ga dukkan ƙungiyoyin addini wajen kauce mazage-zage Da kafirta juna da musulmai suke yi wa junansu a Najeriya. Wannan shine rahoton. Jaridar ATV Hausa ta zanta da makusancin Prof ɗin Tijjaniya, yayin da ya bayyana mata cewa aikin da malamin Prof ɗin nasu kenan na Tijjaniya yake yi, yana ya ɗauko ne na haɗin kan musulmi. Wannan yana so ya haɗa kan musulmi ne, wanda wannan ƙarya ne, hidima ce kawai ta siyasarsa. Prof bai isa ya haɗa kan musulman Najeriya ba, hidima ce ta siyasa. Shekara 10 da ya gabata ina yake a lokacin? Wata kwangila ya ɗauko wanda yake so ya cimma hidima na aljihunsa. A shekaru 3 baya me yasa baka ɗauko ba? Shekaru 10 baya me yasa baka ɗauko ba sai yanzu? A lokacin baka Tijjaniyan ne? Shekaran ka nawa da karɓan professorship ɗinka a yau? Me yasa baka yi yunƙurin ba a baya? A wata manufa ce wacce ake so a cimma, ko dai ta siyasa, ko ta neman duniya, ko kuma ta hargitsa tsakanin, wato ainihin kawo hargitsi da tarwatsi da tartsatsi wa addinin musulunci. Saboda buƙata muke yi ku bar aƙidan da kuke kai, ku dawo musulmai surfata, ku zo ahlus sunna. Ƙungiyar Izala ba ita ce abin da ya shafi addinin musulunci ba ita kadai ba. Ƙungiyar Izala wani abu ne, wata ƙungiya ce da ta ware kanta a cikin mene? A cikin aƙidan ahlus sunna, take indimami zuwa ga ƙungiya. Mu kiran ku muke yi akan cewa ba ma ku zamo 'yan Izala ba, kiran ku muke yi akan cewa ku zo ku bi sunna ta hanyar da ba ruwanku da wani shugaban ƙungiya. Ku bi sunna, ku ajiye Jawahirul Ma'ani, ku ajiye rules and regulation na ƙungiya, ku bi mai ne, ku bi sunnan manzon Allah, qala Allahu qala Rasul. Yawa jagoranci kuwa ya kasance dukkanin wata jiha, duk wani malami wanda yake da ɗalibai ya jagorance su. Shugaban musulmi, sarkin musulmi na Najeriya kenan, shi kadai ya ishe mene ya zama shugaba wa al'ummar Najeriya a gwamnatance, tunda shi aka zaba. Kowa ya je ya mene, ya riƙe aqida na musulunci. Mu wayi gari muna kiran kanmu da suna musulmai, mu zauna lafiya. Amma ba kira muke akan cewa ka zo ka haɗa kai tsakanin Tijjaniya da mene ba, da abin nan, da ƙungiya ba. La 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 la, ba haka muke nufi ba. Wannan shine. So saboda haka wannan batu ne wanda shi malamin ya ɗauko. Malamin ya ɗauko, malamin abin da ya ɗauko, kamar da suke kawo a rahoton kenan, ya ɗauko na haɗin kan musulmi. Wai haɗin kan musulmi da yake so, wai umarni ne na Allah, ba wai sabon abu ba ne a musulunci. Umarni ne na Allah mu yi ƙungiya, umarni ne na Allah mu yi Tijjaniya, umarni ne na Allah munafurci ya haɗa mu? A'a, umarni ne na Allah mu zamo musulmai, huwa sammakumul muslimin. Wannan shine, wannan ita ce maganar da babu gaba babu baya akan ta. Sannan ya ce haka zalika, ya ce manufar haɗin kan ba wai ana nufin kowa ya ajiye ƙungiyarsa ba ce. Kaji rahoton, wannan shine rahoton da ATV ta mene, ta buga shi. Ba ana nufin kowa ya ajiye ƙungiyarsa ba ne, a'a, kawai abinda ake nufi shine kusantar juna, a kusanci juna. To zaka je aƙidar mu, kai shugaba na Izalan Kaduna, a aƙidar ka an yadda ka kusanci dan biɗa? A aƙidar ka an yadda? To shi manufarsa ba kowa ya ajiye aƙidarsa ba ce, a kusanci juna. Saboda haka idan aka kusanci juna, manufar haɗin kan ba wai ana nufin kowa ya ajiye ƙungiyarsa ba ne, a'a, kawai abin da ake nufi shine kusantar juna, girmama juna, da kuma ƙauracewa zage-zage da kafirta juna a tsakanin dukkan ɓangarorin addini. To wannan ya gwada cewa Prof ɗin Tijjaniya ya rusa aƙidan Tijjaniya gaba ɗaya. Don kuwa aƙidan Tijjaniya, dukkanin wanda ba Tijjani ba ne ba, yana ganin cewa Shehu Tijjani ba shehu ba ne da aka turo ba, to wallahi tallahi Shehu Tijjani a kafiri yake kallon sa, arne ne shi. Ta za ka haɗa mu? Ta ina za mu haɗu? Prof, za ka ajiye aƙidar ka kenan. Kaga akwai munafurci a nan. Gefe guda, a cikin Ifadal Ahmadiyya li Murid Sa'ad al Abadiyya, Shehu Tijjani na tabbatar da cewa dukkanin wanda bai karɓe shi a matsayin shehu ba, bai bi hanyar da yake kai ba, shi kafiri ne. Kai kuma yanzu me kake tabbatarwa? Yanzu ba magana kake akan cewa, ba kana magana akan a zo a bi aqidan juna ba ne ba, ana magana ne akan cewa a daina kafirta juna. To zaka rusa aqidan Tijjaniya kenan, ka tabbatar da mene? Ka tabbatar da ta Izala? Ko kuma shi dan Izala daidai na ce kai aqidar ka mummuna ce, Domin ya tabbatar da mene? Ya tabbatar da abin da kake kai. Wannan manufa ce ta ƙarya, haɗi ne na munafurci da haɗin baki. Wannan shine. So saboda haka, wai tsakanin dukkan ɓangarorin addinai domin kawo ci gaba ingantacce a harkokin addinin Islama a Najeriya. Ba abin da zai kawo ci gaba wa harkan addinin Islama a Najeriya irin abin da ya shafi gaskiya. Ku daina tsubbu, daga wajen ku ake yin tsubbu. Ku malaman ɗariƙa, ku ne matsubbata. Ku daina tsubbu. Yawa, ku daina tsubbu. Ku daina karanto ayoyin falala da rahama ma'azzaluman shugabannin da suke zaluntar mu. Malaman ƙungiya da suka lalace su daina ɗaukan ayoyi na rahama suna karantawa wa zallan shugabannin da suka zama azzalumai. Ko mutum ka yayi zalunci, yayi zalunci, zaka ce za a yafe masa, ko da ya ci kayan mutane, in ya je lahira za a iya yafe masa. Wannan shine abin da ya kamata ku yi. Yawa, wannan shine abin da ya haɗa kan mutane: a yi gaskiya, a guji ƙarya, a ƙauracewa cin amana, a riƙe amanan juna. Ku bar ɗariƙa, ku zo ku kama sunna. Shine kawai abin da zai haɗa mu. In ba wannan ba, duk wata hanya da kake tsammanin cewa prof za ka bi ta za ta bulle da kai, na rantse da Allah ba za ta bulle da kai ba, ƙarya kake yi. Me abin da baka faɗa ba akan Ahlus sunna? Ko ka manta ne lokacin da ake Boko Haram, ba ku zargi cewa Boko Haram daga cikin Ahlus sunna suke ba? Wannan haɗin kai yanzu kake neman sa ko? Amma da Bello Turji ya bayyana yanzu, ya addabi Sokoto, ya addabi Zamfara, Bello Turji cikakken ɗan ɗarikan Tijjaniya ne, yana wazifa, yana maulidi, amma baka taɓa fitowa kai magana kan cewa a'a, shi ɗan Tijjaniya ba ne akan kaza ba. Kuma da haka kake neman haɗin kai? Haɗin kan wa zaka samu? Wai haɗin kan wa zaka samu kai prof? Haɗin kan wa zaka samu? Haɗin kan wa zaka samu? So saboda haka akwai bukatan su kansu Ahlus sunna a tunatar da su suwaye su tukunna, a tunatar da su suwaye su. Magabatan mu na ƙwarai ba abin da ke hada su da dan bid'a, babu shi da ya wuce kawai su masa nasiha. Idan malami ne mai karantarwa, idan sun haɗu da shi, an-nasihatu wal irshad, nusantarwa da nasiha yake hada su da su, ko kuma muƙabala. Iyakan zaman mu da kai kenan shine. Amma ba ni maganan a zo a haɗu, duniya ta haɗa ku, ku zo ku rabu akan duniya ba. Wannan tafiyar ƙarya ce da zalunci da cin amanan al'umma. Mu kuma ba za a yi wannan da mu ban Allah yadda. Allah ya sa mu wanye lafiya. To saboda haka ba za mu gushe ba muna faɗa akan cewa a yi hankali, a yi hattara kuma. Wannan kenan. Ibn al-Qayyim a cikin littafin sa na Madarijus Salikin baina manazil iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in yana faɗa a sharhin da Imam al-Harawi yayi, ya ce an alamati ittiba'ir rusul, akan alaman da ke gwada cewa kuna bin annabawa, hanyar da ke gwada cewa kan hanyar annabawa kuke, ya ce annahum lam yansibu ila ismin, wanda suke bin hanyar annabawa ba sa jingina kansu zuwa ga wani suna. Kaji yan Tijjaniya ne, yan Kadiriya ne, yan Nakashibandiya ne, yan kaza ne. A mu muna ce mu Ahlus sunna saboda manzon Allah ne ya ce mana idan tafiya ta tafi mu bi mene? Mu bi sunnansa. Fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin. Ba mu muka kirkiri sunan ba, amma izala kirkiran ta akai, sunna kuma tabbatacce ne daga bakin manzon Allah. Kaji kenan. Fa qala Ibn al-Qayyim, Ibn al-Qayyim ya ce ai lam yashtaharu bismin ya'rifuna bihi inda an-nas min al-asma, ba sa kusanta kansu shahara da wani suna wanda za su ware kansu da shi, suna su zo su ware kansu a cikin mutane. Allati sarat a'laman li ahli tariq, wanda za ta zamo tuta ma wasu ƙungiya. Ba sa yin haka Ahlus sunna. Wa idan fa innahum lam yuqayyidu bi amalin wahid, ba sa takaituwa akan wani aiki guda ɗaya da za su riƙe shi, kaman wazifa, kaman salatul fati, a ce da wannan abin za a dinga gane su. Ba sa haka, ba sa haka Ahlus sunna. Yajri alaihim ismuhu, wanda ƙarƙashin wannan abun da a dinga tafi da sunan su. Yawa, kamar a ce wa'azin ƙasa da shi suka shahara, kawai da shi aka san su, wa'azin zaha da shi aka san su. Ba sa haka Ahlus sunna, ba sa tabbata a ƙarƙashin wannan. Shi yasa muke magana kan cewa ajiye ƙungiyar lokaci yayi, a kama ne, a kama sunna sulfatan. Kazalika ba sa tafiya ƙarƙashin Tijjaniya, wazifa da sauransu, da mene, da su salatul fati da sauransu. A wani wajen ta canja ta koma suna Durratul, wato ainihin Khalida, Yaqutatul Farida, kai Yaqutatul Farida. Saboda haka sai yake cewa ma'a zalika fa ya'rifuna bihi duna ghairihim, wanda da duna ghairihi, ta hanyar da za a san su sabanin wasun su, min al'amali, da wannan aikin da a dinga gane su.
Fa inna hadha afatun fil ubudiyya, ya ce domin wannan kuwa da kake kallo, babu shakka wannan datti ne a cikin bauta. Wa hiya ubudiyya muqayyada, hakan zai zamo bauta ne wanda yake takaitacce. Wa amma ubudiyya mutlaqa fala ya'rifu sahibuha bismin mu'ayyan min ma'ani asma'iha, fa innahu mujibun lida'iha ala ikhtilafi anwa'iha falahu. Wannan ba sai mun karanta shi ba, bai da alaka da wanda muke so mu kawo. Okay, yana da alaka. Yace ubudiyya mutlaqa, ubudiyya wacce take sakakkiya, to fala ya'rifu sahibuha bismin mu'ayyan min ma'ani anwa'iha. Ba a gane idan mutum ya zamo yana yin bauta wacce take mutlaka sakakkiya, to baya sake wa kansa wani suna wanda da shi da a dinga gane shi a ce wannan kaza ne. Shi yasa nake faɗa yanzu, ko kai salafi ne sai ka dage kana ta cewa kai salafiya, duk wanda ba kai ba kaza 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 kaza, to kai ma ka shiga layin bid'a, ka shiga layin bid'a. Saboda salafiyan ba ƙungiya bace, a'a, manhaji ne, tafiya ne kawai, tafarki ne kawai na tafiya. Kazalika Ahlus sunna, in banda wannan sunan da manzon Allah ya gaya musu, Ahlus sunna su ne waɗanda suke kan tafiyan irin abin da nake kai ba. Yanzu idan ka ware kanka, kamar da Ahlus sunna, kamar da sunan Ahlus sunna ka masa tuta, ka ware wasu abubuwa, kai wanda ba kai ba, kai kaza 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 kaza, to nan ma ka shiga cikin ƙungiya kenan. Saboda manhaji ne kawai, kana bin manhajin Ahlus sunna, intaha, yakfi, ya isa haka. To saboda haka sai ya ce falahu ma'a kulli ahli ubudiyyatin nasib yadribu ma'ahum bisahmin. Yace sai ka samu kowane ƙungiya yana dukan sashinsa da irin abin da yake ganin ya dace masa. Fala ya taqayyad bi rasmin, in dai mutum yana so ya aqidan Ahlus sunna, yana so ya daidaito akan aqidar, fala ya taqayyad bi rasmin, baya yin wani zane na shi'a ya ce wannan bajin sa ne, shine dan kaza. To amma kaga ƙungiyar Izala tana da mene? Tana da bajinta na kaza ne. Yawa, dariƙa tana da bajinta na kaza ne, ba sunna ba su da baji. Babu baji a sunna, babu uniform a sunna, babu. Yawa, to ita ce tafarkin Allah, ita ce tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce wala ismin ko suna, wala ismin ko suna, wala bizayyin ko kuma wani mene ko uniform, wala ishara ko kuma wato ainihin wani nuni, wala tariq ko kuma wani hanya wanda zaka ce dole kawai wannan hanyar sai waɗanda suke ƙarƙashin ka, kai da ra'ayinka, ba wai da irin abubuwan da suke cikin littafi na manzon Allah ba. Ku tantance duk abin da muke faɗa a cikin sunna ba wai wani ne ya zauna ya shirya ba, a'a, maganganu ne na manzon Allah aka ebo su, aka zo aka tsara, aka ce ka bi su ne sunna. Amma za ka samu a littafi kaza, za ka samu a littafi kaza, magabacin ka na kaza wanda manzon Allah ya addu'a zai zo bayan sa, khairul quruni qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. Amma haka Tijaniya take? A'a, rasam ne, tsari ne na wani mai suna Tijani. Shaziliya tsari ne na wani mai suna mene? Imamu Shazili. Ash'ariya tsari ne na Imamu Al-Ash'ari. Yawa, Mu'tazila haka tsari ne na wani, Rafida tsari ne na wani, Jahamiya tsari ne na wani, Kadariya tsari ne na wani. Amma sunna tsarin waye ne? Ba wani ne ya zauna ya tsara ba, a'a, maganganu ne na annabi aka sa su a littafi wanda Imamu Malik irin su ya rayu akai, Shafi'i akai ya rayu, wato ainihin Ahmad bin Hanbal akai ya rayu, su Imamu Al-Barbahari, su wane ne, dukkaninsu duk da suka zo suka rayu ba su da wani sha'ari, ba su da zayi, ba su da tuta, ba su da shi. Kawai menene? Sunna, karantar da ita kawai suke yi. Yawa, to wannan shine abin da mutane ya kamata a wayar musu da kai akai su gane matuƙa sosai. Wannan kenan. Saboda haka ya ce idan da ka zo wato ainihin ka samu mutane akan irin wannan tsarin, to ya kamata ka bi tsarin da ya dace da sunna domin ka samu ka tuba, ka tsira, wato ainihin sai ka tafi aljanna da ikon Allah. Wannan littafin ƙaramin littafi ne da babban kai, Mujmal Usulu Ahli Sunnati fil Aqida. Wannan littafin mai suna Mujmal Usuli Ahli Sunnati wal Jama'a fil Aqida, idan ka taho a shafi na 30, babi da ke magana akan me? Akan ahammu khasa'is ahli sunnati wal jama'a wa simatihim, mafi muhimmancin keɓantattun al'amuran da ahli sunna suka keɓanta da shi wanda suke da bambanci da wasunsu. A shafi na 30 ya ce aliktida, ahli sunna suna koyi ba sa kirkira. Walihtida, suna kama hanyar shari'a bi a'immatil huda, Da jagorori ne shiryayyu. Abinda shugaba kake so ka kawo mana, wannan fa ba shiriya ba ne, akwai gyara akai. Ba za mu gushe muna gaya maka ga dinga duba al'amura wanda suka dace da magabatanka ba. Shin irin abin da kake so ka yi yanzu na haɗa kai tsakaninka kai da wannan prof ɗin da ya je ofishinka a Abuja, shin irin wannan abin Imamu Malik ya yi? Shin irin wannan abin Imamu Shafi'i ya yi? Shin irin wannan abin Imamu Ahmad bin Hanbal ya yi? Dole ne mu gaya maka, dole ne mu faɗa maka, ko da a turo karnuka su zo su zage mu, amma sai mun faɗa. Wannan abin da kake so kai ba sunnan manzon Allah ba ne, ba karantarwan sunna ba ne, abu ne da ka ciro shi daga aljihunka dan wata manufarka ta daban, wanda kai da Allah, Allah ya san menene manufanka akai, kuma shi dai maka hisabi akan wannan. Saboda haka sai ya ce al-muqtada bihim, wa'anda ake koyi da su, fil ilmi, wajen ilimi, wal amali, da aiki. To wannan ilimin naka da kake so ka haɗa kai da prof ɗin Tijjaniya ba ilimin Ahlus sunna ba ne, ba yi da asali a cikin manhajin Ahlus sunna. Wal amali wad da'awa, kuma ya daidai da irin aikin magabatanka da kuma da'awarsu. To yadda kake so ka yi yanzu ka haɗa tsakanin ƙungiyar Izala ta Kaduna da 'yan Tijjaniya ba aƙidan Ahlus sunna ba ne, ba karantarwar magabatanmu ba ne, ba haka Sheikh Muhammad Gumi ya rayu ba, ba haka Sheikh Sama'il Idris ya rayu ba, ba haka suka rayu ba. In kai haka ba kai adalci wa ita kanta ƙungiyar ba da kake tafiya a kanta ba, saboda ka saba manhajin, ka kama wata hanya wacce take ta daban kenan. Wadda'a sahaba wa man sara ala nahjihim, da wanda yake tafiya akan tafarkin su, wa mujanabati man khalafa sabilahum, da nisanta duk wanda ya bi hanyar da ba ta su ba. Saboda babu kai babu prof din Tijaniya. Shugaba, nasiha muke yi, a ji tsoron Allah, a ji tsoron Allah. Babu kai babu prof din Tijaniya, babu kai babu prof din Tijaniya. Ya kama gabansa, ka kama naka. Kai Ahlus sunna ne. Yawa, duk da akwai sabanin fahimta tsakanin mu da kai, kai jagora ne na ƙungiya ta Ahlus sunna wanda muna kyautata muku zato. Har yanzu ni ina faɗa, ina sake faɗa, ba na ɗaukan ƴan izalan Kaduna a matsayin ƴan biɗa. Kurakuran da ake yi na wato ainihin saɓani ba zai sa ku zama ƴan biɗa ba. Dama ya kamata lalle ka sani, ka yi adalci wa Ahlus sunnan da suke ƙauyuka suke bibiyanka a matsayinka na shugaba. Ka yi adalci wa sunnar, ka mata adalci. Kasancewa Allah maɗaukakin sarki zai ma titsiye a ranar tashin alkiyama. Yawa, lokacin da ka zo ka raba hankalin mutane, su ba su sunnan, su ba sa biɗa, to akan me kake yin wa'azi kenan? Mutum ya je ofis ɗinka, ka je ofis ɗinsa, akan me kake wa'azi? Me za a fassara ƙarƙashin me wa'azinka? Ka tabbatar da akan barna yake, ka tabbatar akan shirka yake, kuma yanzu ya zo wajen kawai yana neman haɗin kai. Ka daina ce masa mushriki saboda na aikin shirka, shi kuma ya daina zagin ka saboda kar yayi intikami akan ka, ko kar ya take revenge. Kai malam, Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. Allah ya kamo lokaci da sycophancy yake aiki akan al'umma malam, tsantsagwaryan madaran san zuciya na wuce tunanin mutum. Allah ya sawake. Ya ci gaba da cewa ka sauka ƙasa, addawa gashi nan, mas'ala ta wato ainihin 70 a cikin littafin. Yace ad-da'watu ila Allah, aikin Ahlus sunna suna kira zuwa ga Allah, wal amru bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawan aiki, suna hani da mummunan aiki, wan nahyu anil munkar, suna hani da mummunan aiki, wal jihad, sukan yi jihadi idan dama ya samu kuma sharuɗin ya tabbata, wa ihya'is sunna, suna raya sunna. Abinda kake so kai shugaba, kashe sunnan kake so kai, ba raya ta ba. A zo a haɗa kai da yan biɗa, ga abin da yake wallafawa nan, har a shafukansu suna cewa yanzu suna ta yawo da abubuwa akan cewa wai yanzu an samu haɗin kai, yanzu kenan za a daina kafirta su. Dama sun san aikin kafircin suke yi. To ba da mu ba, har abada ba za mu haɗa kai da ku ba. Ku ɗauki takarda ku rubuta. Yawa, wa ihya'i sunna, aikinka a matsayinka na Ahlus sunna, matsayinka na jagora shine ka raye sunna, ba ka kashe ta ba, ba a riƙe ka a matsayin matakala da a taka a ɗana a je a rushe sunnan manzon Allah ba. A'a, mu damuwar mu shine prof ɗin Tijjaniya ya bar Tijjaniya ya dawo Ahlus sunna. Baya mu zo mu haɗa kai da shi ya riƙe wani ɓangare mu dinga sassauta masa, shi kuma ya dinga sassauta akan wani abu ba. A'a, mu ba mu neman sassauci ko kaɗan. Duk wanda ya ragar mana ma, kada Allah ya ragar masa. Ba ma neman sassauci mu a wajen kowa. Duk wanda ya ragar mana, kada Allah ya ragar masa. Shine abinda muka sani na gaskiya wanda yake tabbace akan addinin Annabi Muhammad ne, shi zamu yi. Wannan kawai shine quite alright. Amma ba da mu nemi yardansa, babu shi. Kuma da irin wannan tafiyan ake so mu zo mu girmama mutum, mu girmama ka. Kai baka ganin girman sunna, baka ganin girman manhajin magabatanmu sama da shekara 1000, su Imamul Barbahari, su Imamul Bagawi, su Ibnu Taymiyya, su Imamu Malik, su Imamu Ahmad bin Hanbal, su Imamu Shafi'i, duk baka ga girman su ba. Mu kuma mu zo mu girmama ka dan muna tsoron ka. Allah ya sawake. Wal amali li tajdidid din. Aikin Ahlus sunna, suna yin aiki domin su mene? Su modernizing din addini. Lokacin da sunna ta mutu, su daga ta, ba a zo a haɗa kai a rufe bakin juna ba. Bi ihya'i sunan, suna tashi ne su raye sunnonin da aka kashe su. Wa nafiyil bid'a wa nafiyil bid'i wal muhdathat, su kawar da bid'o'i da kuma abin da aka kirkira aka sa a cikin addini. Wa iqamati shar'illah wa hukmihi, sukan tsayar da shari'an Allah da yin hukunci a kansa, fi kulli sagiratin wa kabirin wa kabira, akan kowane sabo, akan kowane ƙaramin abu da kuma babba. Wato shugaba, abin da ya kamata shine, mun ce kun ajiye littattafan ku, kun kama yawo da manyan motoci da manyan riguna, shine matsalar da aka samu. Kar ka manta adalcin da ake so ka dinga yi wa 'yan ɗariƙa akwai shi ba cikin manhajinmu. Cikin ɗan wannan littafin ƙarami da ka ɗauka, za ka duba al-insaf, yana cikin manhajin Ahlus sunna. Yayin da muka tashi magana a cikin littafin mu, aqidar mu ne. Ba sai ka jira prof ɗin Tijjaniya ya zo ya baka insafi ga yadda za ka yi ba. Akwai shi a cikin aqidar mu. Ka manta ne, ka manta ne, yawa, ka manta ne. Yace Ahlus sunna al-insaf wal adala. Ahlus sunna suna insafi, al-insaf wal adl, suna insafi, suna wato ainihin tsayuwa akan daidaito, wal adl, da adalci ma kowa. Idan kai aikin kafirci, zamu ce aikin kafirci ne. Kai din kowa za ba mu ce kai kafiri bane. Zamu maka iqamatul hujja, sai kayi inadi. Zamu maka al-uzru bil jahl, mu jira mu gani tukunna. In ka kauce daga nan, sai mu daura ka akan dawabidu takfiri ko dawabidu tabdi'i, sai mu badda'a ka ko mu kafirta ka. Muna yin kufrul itlaq, amma ba ma yin kufrul muayyan sai bi hujjajin min al he da hujja damigha wal burhan al muqni'a tukunna. Yau prof ne daga Tijjaniya zai tsallako ya zo ya ga maka ga inda zaka kai insafi wa sauran aqidu. An ci baya. A haka zaka masala mu, a haka zaka masala sunna a Najeriya? An ci baya malam, an ci baya. Ka gaya masa kai a aqidarka babu wannan. Aqidarka komi ta tsara maka da aka gudanar da al'amarinka da kowa. Idan kuma siyasa ce da neman kuɗi akan wata ƙungiya da ake so a yi, ku fito ku faɗi cewa a'a, wannan bayi da alaka da addini, bayi da alaka da aƙida, siyasa ce da neman kuɗi kuke so za ku yi. Shikenan, sai mu ja bakin mu, sai mu yi shiru. Kowa sai a haska shi dara da rahe a gan shi. Wannan shine. Saboda haka sai ce la haqqan nafs, fahum yura'una haqqullahi ta'ala la haqqan nafs aw at-ta'ifa. Ahlus sunna suna ganin hakkin Allah madaukakin sarki gaba yake da kowa. La haqqan nafs, ba wai hakkin wani rai ba, aw ta'ifa, ko ta tawaga ba, ko ta ƙungiya ba. Saboda ka Ahlus sunna, in dai ka taba Allah, in dai kana zagin Allah, in dai a aqidarka akwai ganin cewa za a iya zama Allah, to Allah ba za a mutunta ka ba. Ba maganan mutunci, babu shi, babu shi. Walihaza la yaguluna fi muwalin. Saboda haka ne Ahlus sunna ba sa ƙetare iyaka wajen soyayya akan wani malami ko akan wani shugaban ƙungiya ko akan wani wane ne, ba ma wannan. Wala yujaruna ala mu'adin. Sannan kuma ba sa yin zalunci akan me? Akan wanda yake adawa da su. Za su faɗi iya abin da ka aikata kuma su maka hukunci da abin da mene suka gani da idanunsu ko suka samu a littafinka. Wala yaghmituna dha fadlin fadlahu ayyan kana, kuma ba sa rufe idanu Akan falalan mai falala duk yadda ya kai. Yasa nake tausaya wanda ba su yi karatu ba. Yanzu kana fara magana, sai ya fara magana mene? A'a, ai shugaba ne, ai kaza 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 ne. Idan ya kauce, shugabancin sa ba za ta yi aiki ba. In dai akan maganan ya taba menene, manhaji ne na sunna, babu inda shugabancin sa za ta tsiratar da shi. Yawa, dole ne mu haska masa, mu gwada masa yadda abin yake. Ina mamaki, yaushe za a ce Malam Sa'adu Zungur, ka duba littafin waƙoƙin Sa'adu Zungur, Allah ya masa rahama, wanda ya akan biɗa, yana daɗa kira, yana tsawatarwa akan a nisanci biɗa, amma kuma malaman wannan zamanin, malaman ƙungiya, suna daɗa kusanta zuwa ga 'yan biɗa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam Sa'adu Zungur, sarkin hikima, wanda Allah ya wadata shi da hikima, yayi waƙoƙi yana ce maka ka nisanci biɗa. Yau ga shugaba yana mai da mu cikin biɗa, mu haɗa alaka da su. Aikin kai ci karo da shugabancinka, aikin kai ci karo da sunan mene, da sunan ƙungiyarka, aikinka ya ci karo da abin da kake kira kai sama da shekara 30. Ko mu yi shiru mu ganka muna kallon ka kawai? To babu wannan aqidan mu. Mu a aqidan mu shine wala yaghmituna dha fadlin fadlahu ayyan kana. Ko yaya falalanka yake, ko yaya falalanka yake, to babu shakka ba za mu yi shiru muna kallon ka, wato ainihin kai shiru ba, mun yi shiru mu ƙyale ka ba ko da wasa. Mu taho cikin wannan littafi, waƙoƙin Malam Sa'adu Zungur, ya yi su a shafi na 3, lokacin da ya zo yake gargaɗi, ya ce akwai wawaye. Sai ya fara da mutukunna, ya ce akwai wawayen da za su zage ku lokacin da ka zo kake gyara akan ayi riko da sunna. Wani wawa zai taso sai ce a iliminsa bai wuce ushiru ba, yaushe ya fara? Ya ce to sai ya fara ba mu haƙuri, ya ce ku yi haƙuri, lokacin da kuka zo kuke kira akan sunna ake zagin ku, ake cewa yara ne, ake ce yaushe kuka fara, ake cewa ne ce ku yi haƙuri da wannan. Amma za ku samu tuma, za ku samu mene, tumakai, za ku samu wawaye, wanda za su zo su mene, za su zo su zage ku. Ya ce idan aka zo ka fara kira, kana so ka wayar da kan al'umma su gane sharrin biɗa, su gane illanta, su gane makircin biɗa, su gane yadda take rusa addini, ai sai ka ji an ce ai ko ubansa a zamanin da yayi yana ganin mu da girma kan batun biɗa. Sai ai ko mahaifinsa shi ma a baya lokacin da ya zo yake, ko malamin su din shi Dakta Tauhidi din shi ma yana ganin girman mu akan batun biɗa. A'a, to Allah ya sa malam baya kallon kowa da girma idan ya saba wa Allah. Yawa, muna ganin girman ka ne idan ka girmama sunna, muna ganin girman ka ne idan ka girmama Allah. Amma idan ka saba wa Allah, a'a, wallahi tallahi ba za mu ga girman ka ba, ba za mu ga girman ka ba. In kana son girma, kana son girmamawa, ka girmama Allah. Kana son girma, kana son girmama, ka girmama sunna. Sanadin sunna muka san ka. Yawa, ba ruwanmu da rigan da kake hawa, ba ruwanmu da rigan da kake sawa, ba ruwanmu da kanan motar ka, ba ruwanmu da nawa ka mallaka, duk kes ɗinka ne wannan, kai ta shafa wannan, ba mu da kes da wannan mu. A'a, matsalar mu mu sunna ce, ita ce mene, ita ce aikin mu, mu ba ta kariya, mu ba ta rayuwar mu domin ita ta rayu, iyakanta kenan mu. Saboda kan kaga ana jijiyan wuya da mu, ba idan an zage mu ba ne, a'a, an taba sunna ne. Saboda in ka zage mu za mu yi hakura mu ƙyale ka, amma ba za ka taba sunna wallahi tallahi mu ƙyale ka ba. Wannan kenan. Sai ya ce za ka ji sun zo su ce dukkan iliminka ba za shi kai ushirin na ubanka ba ko malaminka a zamanin biɗa. Duk ilimin da ya tara bai kai ushiri ma na wane ba, na kaza ba, bai kai ushiri na shugaba wane ba, bai kai kaza na kaza ba. Ai gashi nan kuma yanzu zaka gani jahilai suna yi haka ne. Yace to su ce dukkan lamarin nan nasu yayi asali. Ya su ga maka ai duk abin da suke na haɗa kai ɗin nan ai yana da asali tun a baya, tun kan iyaye da kakanni ake biɗa, tun iyaye da kakanni ake ta ƙoƙarin haɗa kan mutane, a rage zage-zage, a daina kaza kaza kaza, haka zaka ji. Haka ne, haka zaka ji. Yace to saura ku bar shi cikin haukansa har ya gama. Sai su ce a ka bar shi, yaron ai mahaukaci ne, yaron bai da hankali, yaushe yi karatu, yaushe yi kaza. Eh, haka ne. Eh, samartaka da rashin kunya Ta 'yan sa'a. Sai su dinga ce maka, ai samartaka ne yake damunsa, yaranta ne yake damunsa, eh, yaranta ne yake damunsa. Allah sarki, Malam Sa'adu Zungur, Allah ya baka rahama. Wallahi kuma gashi nan suna yi yanzu ma a comment section akwai mai yi, gashi nan jahilci yawa. Yace haka za su gaya maka. Sai ya ce to dan uwa, sai ka jure kuma ka ɗau haƙuri. To Malam Sa'adu Zungur, za mu jure, za mu ɗau haƙuri insha Allah ta'ala. Eh, ya ce sai ka jure dan uwa, ka ɗau haƙuri. Malam Sa'adu Zungur ɗan uwanmu, amma fa ba dan uwan yan biɗa ba ne shi. Yawa, bari ka ji kusan da ne ma dan biɗa. Yace to dan uwa, sai ka jure kuma ka ɗau haƙuri bisa gargaɗin jama'an mu su daina yin biɗa. Insha Allah ta'ala za mu jure, za mu yi haƙuri, za mu musu gargaɗi. Za su zage mu, za su zagi iyayenmu, za su nemi rayuwarmu, za su ne duk abin da za su yi, su je su yi. Wallahi za mu jure, Allah za mu jure, yawa, za mu jure insha Allah ta'ala. Sai ya ce to wannan kenan. Sai ya ce dukkan musibar da ta aukuwa addini, dukkan musibar da ta aukuwa addini, ya ce duk musibar da kaga ta auku cikin addini, wannan karatun ne nake so shugaba ta kai masa. Wannan nukutan Sheikh Sa'adu Zungur yake faɗa, ya ce dukkan musibar da ta aukowa addini, dukkan musibar da ta aukowa addini, tushenta koyi da kakanin mutan biɗa. Yace duk wata musiba da ka gani a duniya da ta aukuwa addini, tushenta koyi da kakanin yan biɗa. Yanzu shi kakansa ɗan Tijjaniya ne, shi rubabben profeso, shi profesan Tijjaniya, kakansa ɗan Tijjaniya ne, babansa ɗan Tijjaniya ne, shi ɗan Tijjaniya ne. Kuma yanzu yake so ka zo ka yi koyi da kakanninsa ku zauna lafiya, shi ya ci gaba da yaɗa ɓarnansa kana kallonsa ka yi shiru. To me amfanin kafa Izala? Me amfanin kafa ta? Eh shugaba, me amfanin kafa Izala? Dan Allah shugaba, me amfanin kafa ta? Dan ta yi aiki da menene? Wai me sunanta? Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. To yanzu ka ce mu zo a haɗu, kada aƙida ya haɗa mu. A'a, abin da zai haɗa mu shine kowa ya je yayi abinsa, kar mu kauda biɗa. Kenan fa duk ran da zan fito in gwada dan kawar da dariƙa, kai fa yanzu shugaba ina taɓa abin da aka zo aka yi sulhu da kai kenan akai, ake neman ayi sulhu da kai akan sa, ake neman ayi sulhu da kai akai, sai a ce na raina ka. Kenan ba zan karanta Jawahirul Ma'ani ba, saboda idan dai zan karanta ta to babu shakka za ta soke su. Eh, to kaga ka kawar da kalman ƙarshe da take ƙarƙashin ƙungiyar Izala ta mene? Iqamatus Sunna, ta kauda Izalatul Biɗa. To ya zo ya ce maka ku haɗa kai, yanzu ka bashi yayi iqamatul biɗa. Yawa, shi kuma ya tafi mimbarinsa sai yayi Izalatus Sunna. Kai kuma sai mu riƙe ka a matsayin kafi mu a shekare, kafi mu a mutunce, kafi mu a kuɗi, kafi mu a shugabanci. Saboda haka sai mu yi shiru, mu zura maka idanu muna kallon ka. To ai sunna ba gadon gidanku ba ne ba. Dole ne a fito a faɗi gaskiya, dole ne a fito a faɗi gaskiya, kuma dole inda kai ba daidai ba dole a haska maka. Yawa, so saboda haka shi dai Sa'adu Zungur ga abin da ya faɗa, cewa yi ya ce dukkan musibar da ta auko wa addini tushen ta koyi da kakanin mutan biɗa. Ya ce duk wata tushe ta fitina da ka gani a cikin al'umma, wallahi ko tushenta koyi da kakanni ne, tushen biɗa, tushen gidansu ne rubabben profeso, tushen gidansu profeson Tijjaniya da yake neman sulhu da kai. Allah ya sawake. Sai ya ce duba ga nassi ka zam koyi da manzanni. To shugaba, ga Sa'adu Zungur fa, inni yawa ban wuce sa'an kaninka ba. To ga Sa'adu Zungur nan, shi kuma ya girme ka shugaba, cewa yayi duba ga nassi ka zam koyi da manzanni akan jidali da al'adu na 'yan biɗa. Koyi ake yi, ɗaukan littafi ake a ɗauki nassi shugaba, a zam koyi da manzanni, in ji Malam Sa'adu Zungur. Kuma dole ne a yi jidali da al'adu na 'yan biɗa, don su ba sa son abin da zai taɓa musu aƙidarsu ko ta minti ɗaya. Saboda haka yanzu ya biyo ne ya zo ya same ka a ofis a Abuja domin.
Hanyar jidali ta faɗa da biɗa da ake yi, wanda a kanta aka kafa ƙungiyar Izala, to ya toshe wannan ƙofa, ya rufe ta, ya zama ya samu amni ta wajen ku, ku koma mene? Ku koma iqamatul biɗa wa izalatus sunna ta mimbarinsa. Shi idan aka yi haka, to fa lillahi alhamdu wal mannu, komai ya tabbata. To saboda haka shugaba namu dai nasiha ne, kamar yadda Malam Sa'adu Zungur yake faɗa a gaba, mu dai namu faɗa muku, ko ku ɗauka ko ku yi dariya, amma dai za mu faɗa. A wala za mu faɗa. Sauran abin da ya rage na numfashi a zuciyar, a ranmu, a gangan jikinmu, wallahi tallahi sai mun faɗa. Wallahi tallahi sai mun faɗa. Ba wanda ya isa ya hana mu faɗa. Yawa, wallahi sai mun faɗa. Yawa, tunda addinin ba naka ba ne, aqidar ba taka bace ba, ta Allah ne da manzonsa. Yawa, yadda kake ganin Allah ya baka baki wadda zaka fito ka zo ka yi yunkurin rushe sunnan, ka goge abin da ka yi rayu a kansa shekara 30, to haka kuma Allah madaukakin sarki ya jarabce ka da ire-iren mu, ba za mu gani bakin mu ya shiru ba. Wallahi sai mun faɗa, sai mun yi magana, sai mun yi magana. Yawa, wannan kenan. Ka ji wannan? Sai ya ce fa in tawallau, idan suka soma bauɗewa, idan fa in tawallau, in suka soma bauɗewa, in ji Malam Sa'adu Zungur, suka juya baya ga ma'anar kamilar da'a, akan cewa su zauna akan sunnansu, su bi kamilar da'a ta sunna, su rushe dukkanin wata biɗa, su yi watsi da ita, su kama sunna. In suka juya baya, to me zaka gaya musu? Su je da niyyarsu, mu dai hasbunallahu wa ni'mal wa ni'ima, madalla me tanyo dukan, madalla ga me tanyo dukan jama'a. Yace idan suka juya baya, bayan musu nasiha, an musu kira, an musu, sun ƙi, suka juya baya, to me daka musu? To ka gaya musu, mu fa hasbunallahu wa ni'mal wakilu, mun dogara ga Allah mai tanyo dukan jama'a. To sai ya ce iyyaka na'budu, bauta wadda ba shirku. Ta yaya za ka yi ka karanta iyyaka na'budu tsantsagwariyanta a gaban ɗan ɗariƙa ba ku kare lafiya da shi? Iyyaka na'budu na fa ita ce sanadin tafiyan dakta prison, shi ne sanadin tafiyarsa. Eh, to shine Malam Sa'adu Zungur ke faɗa, yake cewa iyyaka na'budu, bauta wadda ba shirku, iyyaka kuma nasta'inu, akan gudun biɗa. Allah kai kaɗai muke bauta, bauta wanda ba shirku, kuma ba za mu yi ba. Saboda haka rubabben profeso, ka tattara shirginka ka koma da shi cikin gidanku, ka tattara shirkinka ka koma da shi cikin gidanku. Idan ba munafurci ba, shekara 10 da ya gabata, me yasa baka nemi haɗin kai ba? Me yasa baka nemi haɗin kai ba? Duk abubuwan da yara tiri ido suke a jihar Bauchi na kawo matsaloli wa addinin musulunci, duk waye yake shirya musu? Ba kai ba ne? Ba yaranka ba ne? Yaranka ne fa, mun san komi, yaranka ne. Duk abubuwan da suke kai kasa su, kai kake tamwilin su. Cewa Allah ya kawo lokacin da CT da sauti.